Fadan. Allah ya tsinewa wannan mutanen fadan, wallahi ba su da kirki. Masu iya magana suna cewa bakonka annabinka. Kowa ya san Alhaji Muhammadu bako ne a garin nan, amma ba su iya ɓoye maitarsu ba, har sai da suka hukunta shi kenan. Ai tun da kaga Yarima Hadi sun tafi da Alhaji Muhammadu, Alhaji Muhammadu bai dawo ba, to kai ma ka san abin da yake faruwa. Ba mamakin ɗan ƙaramin laifi ya yi wa Yarima Hadin, shi kuma ya kai shi fada. Da wannan ƙaramin laifin za su fake su hukunta shi, su ƙwace masa motar, su mallaka wa Yarima Hadi. Amma idan zaton da nake ya zama gaskiya, to ba su yi mishi adalci ba. Can ɓangaren masu sai da dusa, su ma suka taru a gefe suna tsaigunta wa junansu. To wai shi Yarima Hadin da ya zo ya hau motan yana ta share-share, wai me ma alakarsa da mai motan ne? Kowa da ya san wannan motan ba na Yarima Hadi ba ne ba. Sai wata tsohuwa daga cikinsu guda ɗaya ta ce, idan kowa ya san ba na Yarima Hadi ba ne, amma dai yanzu kun shaida nashi ne. Tun da dai kuka ga Yarima Hadi ya zage yana goge-goge a motan, a'a, aikin gama ya gama, ai mota dai ta zama tashi. Sauran tsofin suka ce, to mota ta zama tashi haka ake yi? Kai ni wannan abu yana bani abin al'ajabi a garin nan. Ni wallahi na rasa ganewa wai me yake shirin faruwa ne a cikin kasuwan nan yau. Sai da na gwammace a cikin zuciyata da ban zo kasuwar ladin nan yau ba. Can ɓangaren masu ruwa wanda suke zuba ruwa a gwangwami ake siya ake yin alwala. Su ma suka taru gefe guda suna cewa, to shi Yarima Hadin, da dai motan nan mallakin Yarima Hadi ne, wallahi ku ma sanin kanku ne Yarima Hadi ya fi ƙarfin ya zo da kanshi ya hau motan nan ya goge ta ya share ta. Sai dai ya kira talakawan gari su share masa. To amma menene har zai sa Yarima Hadi ya zo da kanshi yake share motar? Su ma wasu daga cikinsu suka ce, a to me kuwa? Banda mulkin nasu na zalunci suka aiwatar akan shi mai motar Alhaji Muhammadu, Allah sarki, yaron kirki ne. Alhaji Muhammadu tun da yake zuwa kasuwan nan bayi da abokin faɗa balle abokin gaba. To ma abin mamaki a nan shine menene ya haɗa su da Yarima Hadi da abin har zai kai ga a masa hukuncin a raba shi da dukiyan shi? Kaico, wannan mutanen sun ji kunya wallahi. Mutumin ya ce, kaico, masu iya magana suka ce bakonka annabinka. Mutumin ya kara da cewa kowa ya yi faɗa da bako ya ji kunya, dan shi bako raɓa ne. Mutumin ya ce, to gashi dai shi Alhaji Muhammadu ya zama bakonsu abin cutarsu. Kai, wannan fada Allah wadai da su, wallahi sun ji gagarumar kunya a duniyan nan. Gefen 'yan cike, ma'ana 'yan awaki kenan, wani ya zo da sauri ya samu wasu majalisan. Ya ce, malamai, kuna da labarin abin da yake faruwa kuwa? Suka haɗa baki suka ce, menene? Ya ce da su, ba kwa ganin ɗan sarkinku ne? Cikin zolaya da dariya ya ce, ko dai ma in ce ɗan kanin babanku, gashi fa can ya koma ɗan goge-goge. Su kuma 'yan majalisan suka maida masa martani cikin dariya suka ce, ko dai kanin babanka ba, ai gidanku ne ma yana kusa da fada, ba mamakin jininka ne ma su, ko kana tsammanin ba mu sani ba. Dukkaninsu suka tuntsire da dariya. Mutum ɗaya daga cikinsu sai ya ce, yau dai abin nema ya samu a kasuwan Ladi. Wai mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin akuya. Yau dai zukatan makiyan fada a cike yake da farin ciki, saboda duba da abin da Yarima Hadi ya yi ya farantawa duk makiyin shi rai. Yau dai ina ganin da fatan ya goge muku zunubansa na baya gaba ɗaya ko? Ya tambayi mutumin wanda ya kawo tsaigumin ya ce, ni fa wannan abin gaba ɗaya ya sa na tsorata. A tunanina wani masifan ne yake shirin faruwa a cikin ƙauyen nan. Sauran suka ce, malam, sai ka yi shiru da bakinka, mu mun riga da mun ji komai, kuma idanunmu sun gane mana komai. Don haka wannan zama da kaga muka yi a nan, zaman maganan kenan muke ta yi. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, yauwa, kai ma ga fatawa. Tun ɗazun cewa suke wai fada ta ƙwace wa Alhaji Muhammadu wannan motar ta mallaka wa Yarima. Kai a naka tunanin hakan zai yiwu? Shi kuma mai tsaigumin ya ce, to me yasa ba zai yi ba? Ɗayan ya ce, yauwa, abin da yasa na ce ba zai yiwu ba, saboda kar ka manta shi Alhaji Muhammadin nan gagarumin ɗan bariki ne, kuma idonsa a buɗe yake.
Kuma shi ba ɗan kauyen nan bane ba. Abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. A ce har fada ta iya buɗewa Alhaji Muhammadu ido, ta raba shi da motan shi, sannan kuma ya ja bakinsa ya yi shiru. Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Kuma ba abu ne mai sauƙi kamar yadda kuke tunani ba. Kai da ganin Alhaji Muhammadin nan, ka san mutum ne mai ilimi, sannan kuma fa shi daga birni yake. Kuma kar ka manta, direbobin tirelan nan wane ne ya kai su barikanci da buɗewar ido da za a ce har wani ƙaramin dagaci da yake cikin ƙauyen Malamawa har zai buɗa mai wutan da zai ƙwace masa mota, a ce kuma ya sha banza? Sai kuma mai tsegumin ya ce, "Eh, wannan maganan naka da abin dubawa, kuma gaskiya ne fa." Sai wani daga cikinsu ya ce, "Ni ban ji abin gaskiya a cikin wannan zancen naku ba. Kar ku manta kuma, ku sani fa, duk inda ka je, in aka ce garin nan ba naka bane ba, kai bako ne a garin, to duk abin da ka tarar a garin dole ne ka bi. Kuma shi dagacin zai iya hukunta Alhaji Muhammadu kai tsaye ba tare da ya ji shayin shi ba, sabida ai garinsa ya zo neman arziki. Kaga kuwa dole Alhaji Muhammadin ya yi mishi biyayya." Suna kan wannan raɗe-raɗin ne suka hango sarkin munafukan fada ya nufi inda suke kai tsaye. Sai dillalin tiken ya ce, "Yawwa, ku ja bakinku ku tsuke, labarin dai ya zo ƙarshe." Su kuma suka juya suka kalli dillalin tiken, abin ya ba su mamaki, tunda suke kuceceniyar shi bai ce komai ba, kawai sai ji suka yi ya ce labari ya zo ƙarshe. Shi ne suka tambaye shi suka ce, "Menene manufarka na cewan labari ya zo ƙarshe?" Shi kuma dillalin tiken ya ce, "Ga wanda zai ba mu labari, za mu ji gaskiya a bakin shi. Wannan bakin da ba karya ne, gashi nan yana doso mu." Suka juya ga baki ɗayansu suka kalli inda yake nunawa. Dillalin tiken ya ce da su, "Kowa ya tashi ya je rumfansa, ni ne zan zo muku da cikakken labari." Suka ce masa, "Ta yaya ne za ka tambi ɗan fada har ya gaya maka gaskiya?" Dillalin tiken ya ce, "Ashe kuna wasa da ni, na san hanyoyin da zan bi, zan yi duk abin da zan yi in shawo cikinsa, in jiyo mana gaskiyar magana. Don haka kawai ku zama 'yan kallo, kowa ya watse ya koma tikensa. Zan zo muku da labari mai daɗi, insha Allahu." Dukkaninsu suka baje suka bar dillalin tike shi kaɗai a zaune a kan kujerar. Da karasowan sarkin munafukan fadan ya samu dillalin tike a zaune, sai ya mika mai hannu ya ce, "Salamu alaikum." Shi kuma dillalin tiken ya ce, "Amin wa alaikum salam." Ya tashi ya miƙe tsaye ya farawa shi sarkin munafukan fadan ikirari, yake cewa, "Kaga manyan fada, kaga mutan fada, kaga masu faɗa a ji a fada, kaga shugabannin fada, kaga amintattun mai martaba. Allah shi taya maka, Allah shi kare mana kai. Barkanka da karasowa, ranka ya daɗe, barkanka da karasowa, bismillah ka zauna mana." Shi kuma sarkin munafukan fada ya ce da dillalin cikin, "Ba zama ya kawo ni ba. Don Allah za a samu ɗan akuya mai gwaɗi-gwaɗi a cikin wannan cikin naku?" Dillalin cikin ya ce, "Haba ranka ya daɗe, za a samu mana." Sarkin munafukan fada ya yi magana cikin isa da izza ya ce, "To suna ina?" Shi kuma dillalin cikin ya ce, "Ranka ya daɗe, kamar na nawa za a samo maka?" Sarkin munafukan fada ya ce, "Kar ya wuce na jaka 20." Dillalin cike ya ce, "An gama, ranka ya daɗe." Sarkin munafukan fada ya ce, "Da fatan dai za a samu na hakan ko?" Dillalin cikin ya ce, "Ranka ya daɗe, ko ba ko sisi ka zo cikin nan, insha Allahu ba za ka fita ba wani ɗan akuya ba, balle ka zo da ɗan wani abu. Insha Allahu za a samu. Bismillah, mu je in nununa maka su, duk wanda ya maka sai ka ɗauka, sai mu yi magana a kai." Sarkin munafukan fada ya yi murmushi dan ya ji banza. Ya ce, "To shi kenan, bismillah mu je." Shi kuma dillalin tike ya masa haka ne saboda yana bukatan ya ji wani gulma a bakinsa. Suna tafiya suka ɗan taka kaɗan. Dillalin tike ya kalli sarkin munafukan fada. Ya ce, "Ranka ya daɗe, don Allah sai ka yi haƙuri da ni fa, don ba na hayyaci na yau kwata-kwata a cikin tiken nan."